وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
باب استقبال القبلة في الاستسقاء.
Na'am, babi kenan. Wato alhamdulillah, za mu ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Istisqa'i, abwabul istisqa'i. Za mu tashi babu istiqbalil qiblati fil istisqa'i, ma'ana fuskantar alƙibla a cikin addu'a ta istisqa'i, neman janye fari ko ku a saukar da ruwa. To yin addu'a a fuskanci alƙibla a cikin yin wannan, wanda yana daga cikin adabu na addu'a daman fuskantar alƙibla. Duk da in ka fuskanci wani wajen ba alƙibla ba, addu'a da ta yi, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Yawwa, to amma daga cikin ladabi na addu'a, idan mutum zai yi ta, ya fuskanta alƙibla kuma ya zamo cikin halin tsarki. Duk wannan adabu ne na addu'a. Inda hali ma mutum, inda hali ya yi aswaki, shi ma yana daga cikin abubuwa masu ijaba. Wasu ma malaman zaga sun ƙara bayan aswakin ma kuma sai a ɗauko sai a shafa turare, a sanya turare don a samu ƙamsassan waje. Duk wannan adabu ne wanda suke na sha'anin addu'a, wanda an so a yi haka. Na'am, muje.
حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الوهاب قال حدثنا يحيى بن سعيد قال أخبرني أبو بكر بن محمد أن عباد بن تميم أخبره أن عبد الله بن زيد الأنصاري أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج إلى المصلى يصلي.
In ji Abdullahi ibn Zaid ya ba Abbad bin Tamim labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito zuwa gurin sallah, yusalli, yana yin sallah.
وأنه لما دعا أو أراد أن يدعو استقبل القبلة وحول رداءه.
Yayin da manzo Allah ya nufin yin addu'a, to kuma sai ya jiyo, sai ya fuskanci alƙibla, wa hawwala rida'ahu, ya juyar da mayafinsa, shine wannan da yake sanya shi a jikinsa alaihi salatu wassalam.
قال أبو عبد الله بن زيد.
Abu Abdullahi, Imam al-Bukhari kenan, ya faɗa.
نعم، ابن زيد هذا
Shi Ibn Zaidin na wannan hadisin da ya ce an Abbad bin Tamimin ahbaru anna Abdullahi bin Zaid al-Ansariya, to shi ne Maziniyu, wannan mai hadisin alola ɗin nan.
نعم. والأول كوفي.
Shi kuma wancan na farkon da ya kawo shi a can baya za a gan shi babu du'a fil istisqa'i qa'ima.
وابن يزيد.
To za ga ya ce an Abi Ishaqa kharaja Abdullahi bin Yazida.
نعم.
To shi wannan daban ne, ba wannan din ba ne. Shi wannan Abdullahi ibn Zaid ne, wancan kuma Abdullahi bin Yazida ne. To shi wancan wato kufiyun ne, shine Ibn Yazida. Inda za ga wani zubin sai ya gazo ko shi ma su ce masa Abdullahi ibn Zaidin din. To shine ya bambance ma, ya ce wancan ba shi ba ne, wannan Ibn Zaid ne, wancan ko Ibn Yazida ne al-Kufiyu. Na'am, sunan ne ya zo ɗaya.
باب رفع الناس أيديهم مع الإمام في الاستسقاء.
Ya ce babi kenan mutane su ɗaga hannayensu sama tare da liman a cikin addu'a ta istisqa'i.
قال أيوب بن سليمان:
Ayubu bin Sulaiman ya ce,
حدثني أبو بكر بن أبي أويس عن سليمان بن بلال قال نعم قال يحيى بن سعيد: سمعت أنس بن مالك قال:
ya ce in ji ya ɗin Sa'idul Ansari yake cewa na ji Anas ɗan Malik yana cewa
أتى رجل أعرابي من أهل البدو إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة،
wani mutum mutumin ƙauye ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama daga can mutanen karkara, yawmul juma'ata, a ranar Juma'a.
فقال: يا رسول الله، هلكت الماشية،
Sai ya ce, ya ma'aikin Allah, dabbobi duk sun halaka, haka iyali ma sun halaka, mutane sun halaka.
هلك الإيال، هلك الناس. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه يدعو،
Mazala sai ya ɗaga hannunsa ya du'u, yana yin addu'a.
ورفع الناس أيديهم معه يدعون.
Mutane ma suka ɗaga hannayensa suna yin addu'a.
قال: فما خرجنا من المسجد حتى مطرنا.
Ya ce, Ban fito daga cikin masallaci ba sai da aka zuban mana da ruwa.
فما زلنا نمطر حتى كانت الجمعة الأخرى.
Ba mu gushe ba ana ta zubar da ruwa har sai da wata juma'a ta zo.
فأتى الرجل إلى نبي الله صلى الله عليه وسلم
Wannan mutumin da ya dawo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi,
فقال: يا رسول الله، بشك المسافر
to kuma an tsare kuma matafiya kuma an tsatsare su ba dama su fito su yi tafiya saboda ruwa ya cika ko'ina.
ومنع الطريق.
Haka nan an tsare ta farki, duk wata hanya an tsare ta. To kuma hadisin har ƙarshe. To kuma dai abin da yake nema a nan wajen shine ɗagawar manzon Allah hannunsa a yayin yin addu'a. Yawwa, kamar yadda ina tun gashi nan zai kawo shi gaba, mu ƙarasa ɗaya babin tukunna.
نعم. وقال الأويسي: حدثني محمد بن جعفر عن يحيى بن سعيد وشريك سمع أنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم رفع يديه حتى رأيت بياض إبطيه.
Yawwa. In jiya bin Sa'idin da Shariku bin Abdullahi bin Abi Namarin duk sun ji Sayyidina Anas daga shugaba sallallahu alaihi wasallama suka ce manzo Allah ya ɗaga hannayensa har sai da aka dinga ganin hasken ƙasan hannayensa, hammatarsa. Wannan yana daga cikin hususiyar manzon Allah, hasken hammata. Yawwa, shi haka Allah yi shi wannan waje haske ne da shi, kuma da'iman cikin tsatsafar da ƙanshi yake yi alayhi salatu wassalam.
الله الله. باب رفع الإمام يده في الاستسقاء.
Liman ya ɗaga hannunsa a cikin istisqa'i.
حدثنا محمد بن بشار.
Can kuma su ma mutane idan liman ya ɗaga hannunsa su ma su ɗaga hannayensu, shine a wancan babi na sama. Shi kuma wannan shi shugaba ya ɗaga hannunsa a cikin istisqa'i din.
حدثنا نعم محمد بن بشار قال حدثنا يحيى وابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يرفع يديه في شيء من دعائه إلا في الاستسقاء.
In ji Sayyidina Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya ɗaga hannayensa a cikin wani abu daga cikin addu'arsa sai a cikin istisqa'i ne kadai aka rawaito yana ɗaga addu'arsa. Wa innahu yarfa'u,
وإنه يرفع حتى يرى بياض إبطيه.
ya ce to haƙiƙa yana ɗaga hannayensa har a dinga ganin haskayen hammatarsa alaihi salatu wassalam. To shine suka ce nan wajen da aka ce manzo Allah baya ɗaga hannayensa sai a cikin istisqa'i, addu'ar roƙon ruwa. To shine Imamun Nawawi ya kawo gurare gurare kusan 30 inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa kuma ba a cikin istisqa'i din ba. To shine suke cewa nan wajen ba wai ana nufin a cikin istisqa'in ne kawai yake ɗaga hannayensa ba, a cikin istisqa'i ya fi ɗaga hannayensa akan sauran addu'o'i da yake yi. Yawwa, a cikin istisqa'i dai an fi ganin ya ɗaga hannayensa sama, kuma an ce in ya ɗaga hannayensa sama abin da yake ya zo a cikin sunna, maza Allah yana juya hannayensa ya zama tafin hannunsa sai su kalli ƙasa. Wanda so da yawa cikin addu'o'in da ake neman ɗauki wani bala'i ko ɗauki tashin hankali, abin da yake a sunna shine a juyar da hannaye, tafin hannun ya kalli ƙasa, kamar yadda muke yi a nan. Kaga in mun zo muna suratul buruji ko da muke bayan wazifa, kamar irin su alamtar ko tabbat yada, sai mu juyar da tafukan mu ya kalli ƙasa. Yawwa, ma'ana kamar ko fa'al ne, fata ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya juyan mana da wannan bala'i da muke ciki. Inda muna yana da ne irin abin da yake faruwa a cikin ƙasar nan tamu na tashin hankali, na musifu da suke saukowa na wannan zamani, Allah ya juyan mana da su. To sai haka idan kuma roƙo ne kake yi da wani abu, Allah ya baka, kana nufan wani abu, to wannan kuma abin da ya zo a sunna an ce maza Allah yana buɗe hannayensa tafukansa sai su ga kallon sama. Idan kuma neman ije wani abu ne sai a juyar da tafi kuma sai ya kalli ƙasa. Na'am, Allah ya sa mu dace. Hatta shi kansa za ga akwai manganu jama'a da yawa da suka yi gurin idan an ɗaga hannayen kuma sai ga sun shafa a fuska, wasu ba shafa a fuska ba. Yawwa, to hatta shi kansa wajen shafa a fuska ɗin abu ne wanda yake tabbatacce. Ya tabbata in ka ɗaga hannu kana addu'a ka shafa a fuskarka, yadda ka ga hadisin Turmuzi ya tabbata cewa hadisin Sayyidina Umar ya kawo hadisin cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ku yi addu'a kada ku ɗau, in kun ɗaga hannayen ku ku sauke su hatta tumsahu biha wujuhakum, har sai kun shafi fusakunku da shi.
Hadisin sai na Umar. Haka ya tabbata ma a cikin hadisin Ibn Majah, shi ma ya kawo hadisin, duk da cewa hadisin da ya zo cikin Ibn Majah hadisi ne da ifi, amma ya nuna shafan fuskar. To kuma daman shi shafan fuska ai ba abu ne cikin ahkam ba ko? Yawwa, abin da ba cikin ahkam ba ne ai na amfani da hadisi da ifi. Tunda dai hadisin ba maudu'i ba ne, ga hadisai haƙwaye biyu sun zo sun tabbatar da shafan fuskar ko? Kuma an san kuma a gurin su dai musamman Abu Dawud ya ce shi hadisi da ifi a gurinsa ya fi faɗin kowane malami. A ce wannan hadisi da ifi ne, to duk maganganun kowane malami ne bai kai kimar wannan hadisin da ifin ba. Tunda dan an ce hadisi da ifi ne, ai ba a ce hadisin ƙarya ba ne. Yawwa, a bisa zanni ne kuma da wata ƙa'ida da malamai suka ajiye. Yawwa, ba a ce ba za a aiki da shi ba ko a gurin su malaman dan an ce da ifi ne a cikin abubuwa na fada'il amali, ai na hadisai da ife ana amfani da su. Yawwa, yanda za ka ɗauki hadisai da ife ka ce ba za ka yi amfani da su ba, da yawa abubuwa na usulu a cikin addini ma wasu ma sai ka girgide suka karbu da su. To amma mutane rashin fahimta ta cewa ai hadisi da ifi ne, ai hadisi da ifi ne, to za ka ce da ifi ba za a yi amfani da shi ba? A'a. Yawwa, to ya tabbata a hadisi tabbatacce shafar fuska in an zo za ya addu'a. Yawwa, na muje.
باب ما يقال إذا أمطرت.
Hadha babun. Yake cewa me ake cewa idan aka zubar da aka yi ruwa.
وقال ابن عباس
Abdullahi dan Abbas ya ce
كسيد المطر.
can da yake cewa ka sayyidi minas sama'i a cikin Bakara, to shine ya ce almadaru kenan, ya fassara luk.
وقال غيره
Waninsa kuma yake cewa wa asaba yasubu.
صاب.
Na'am.
حدثنا محمد بن مقاتل أبو الحسن المروزي قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عبيد الله عن نافع عن القاسم بن محمد عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى المطر قال اللهم صيبا نافعا.
Ya ce manzala sallallahu idan ya ga ruwan sama yana cewa Allahumma, Allah ka zuban mana da ruwan nan sayyiban mai zubowa, nafi'an wanda kuma yake mai amfani. Haka manzo Allah yake faɗa, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. To kai ma haka zaka dinga yi. Yawa, in ka ga ruwan sama ya sauko, to shi kenan sai addu'a da zake kenan, sai ka ce Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Na'am, alhamdulillah, na ga mu tsaya a nan wajen.